Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi, shiri na musamman da ke amsa tambayoyin ku masu sauraro waɗanda kuka aiko na neman fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin musulunci, wanda kuma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake amsawa gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da shi. Akan makalla, da farko a madadin masu sauraro muna farawa da yi maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Tambayar da zamu buɗe wannan shirin da ita ita ce wadda ke cewa, assalamu alaikum. Malam, na ɗauki lokaci mai tsawo Allah bai hore min mijin da zai aure ni ba. Ina roƙon malam ya taimaka min da addu'ar da zan riƙa yi Allah ya tsare ni daga sharrin shaiɗan.
To lalle akwai addu'o'i masu dama da za mu yi domin neman kariya da tsari daga sharrin shaiɗan, kuma hanyoyi dama guda biyu ne ake bi wajen kariya daga shaiɗan. Hanya ta farko, jajircewa wajen ibada. Hanya ta biyu, roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Ka jajirce da duk wata ibada da ka san za ta ƙara maka imani, za ta kusanta ka ga Allah, za ta kuma taimaka maka wajen samun kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na biyu, mu dinga roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah. Idan shaiɗan yana maka waswasi, yana jan hankalinka, to ka dinga neman tsarin Allah da kariyarsa. Idan zaka karanta Alkur'ani, ka nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala. Haka babban abin da yake karya shaiɗan shine mutum ya nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala. Haka malamai suka ce neman tsari yana da rukunai guda huɗu. Na farko, almusta'izu, shi wanda yake neman tsarin. Na biyu, almusta'azu bihi, wanda ake neman tsarin da shi. Sannan na uku, almusta'azu minhu, wanda ake neman a nemi tsarin da kariyar daga gare shi, wato abin da ake tsoro ɗin. Sannan al-isti'aza, ita kanta isti'aza ɗin da sigar da za a yi ta. Sheɗan yana da tarko guda biyu da yake saurin fautar ɗan adam da su, ash-shahawatu wa shubahatu. Yakan ja wani da sha'awoyi, ya sa maka sha'awar kaza, sha'awar kaza, sha'awar kaza. Babban tarkon sheɗan shine sha'awoyi da yake sa mana muna son kaza, ba mu da hali, mu bi hanyoyin da bai dace ba mu yi. Hanya ta biyu, shubuhohi. Ya ta kawo maka shubuhohi, yana ka baka hujjoji da dalilan da ba na tabbas ba, dalilai waɗanda suke ‘yan garau-garau, kuma mutum ya ginu akan waɗannan dalilai marasa tabbas, ya je ya dinga taɓar gaza a cikin addini, yana ga kamar yana da wata kariya. To waɗannan su ne hanyoyi ko kuma tarkon shaiɗan guda biyu. Kuma shaiɗan kullum yana so ya nasara da mutum ne ta hanyoyi ɗayan guda shida. Na farko, ya sa ka kai shirka. Idan Allah ya tsare ka ba kai shirka ba, sai ya ƙoƙarin sa ka a hanyar bid'a. Idan Allah ya tsare ka baka bid'a, sai ya sa ka a hanyar kaba'ira, to mugga muggan zunubai. In ya ga Allah ya kare ka daga nan, sai ya sa ka a hanyar ƙananan laifuffuka wanda za ka yi ta yin su baka ganin girman su har su tare da yawa su halaka mutum. Na biyar shine ya zo mutum ta hanyar da zai mantar da shi ko ya shagaltar da shi ko ya ɗauke hankalinsa, yana zaman baza, zaman kashe wando, baya aikin komai. Don haka daga nan sai waswasi ya zo ya shige shi. Waswasin nan wani ya zama ya shafi aƙidarsa, wani waswasin a cikin ibada, wani waswasin a cikin mu'amala, wani waswasin a cikin halayyar mutum. Kaga mutum yana kokwanton ma Allah da ya halicce shi. Duk shaiɗan yana iya zuwa mutum ta nan. Sannan ya ga nan bai ba, sai ya biyo mutum hanya ta bakwai, shine ya raba hankalinsa. Duk abin da ka fara na kirki ko na arziki baka karewa. Mutum ya ce yau zai shiga neman ilimi, sai ya fara sai ya ce wani fannin yafi, ya koma wancan fannin, sai ya fara sai ya ce wancan yafi. Mutum ya kasa zama tabbas akan abu guda, ya ƙare rayuwarsa kaf bai iya abu guda ba. To duk shaiɗan yana fitowa mutum ta nan. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu, ya tsare ki daga sharrin shaiɗan. Kuma a ci gaba da yin ibada da roƙon Allah subhanahu wataala, Allah zai kawo miki kyakkyawan mafita, kamar yadda Allah ta'ala ce wa mai taqillaha yaj'al lahu makharajan. Wanda ya ji tsoron Allah, to duk bala'in da ya taso masa Allah zai bashi mafita. Wa may taqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda yake jin tsoron Allah, yake kiyaye dokokin Allah, to Allah zai sanya lamarinsa ya zamo cikin sauƙi. Allah ya tsare mu.
Amin sum amin. Malam, sai tambayar mu ta gaba da take cewa mutum ne yake da mata uku, ko da yaushe zai yi tafiya sai ya tafi da amarya cikinsu. Malam, haka daidai ne?
Wannan ba daidai ba ne.
Allah subhanahu wa ta'ala da ya umarni a ƙara aure sai da ya faɗi sharuɗa. Ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Idan kuna jin tsoron in kuka auri mata biyu biyu ko uku uku ko hurhuɗu ba za ku iya adalci a tsakaninsu ba, to ku tsaya akan ƙwaya ɗaya ko kuma abin da daman ku ta mallaka. Daga cikin adalci shine ya ba su komai na haƙoƙinsu daidai wa daida. Abin da kawai mutum ba zai iya yi ba kuma ba a ɗora masa ya yi dole ba shine magana soyayya. Dole wanda ya fi kyautata maka za ka fi son sa, amma dai duk haƙoƙi na zahiri wajibi ne daidaita su. Kuma mutum zai yi tafiya yana da mata da yawa, yana da hanyoyi guda uku na yin waɗannan tafiya ɗin. Hanya ta farko shine a yi ƙuri'a. Matansa uku sai ya rubuta a cikin ƙuri'ar gida guda biyu, sai a sa tafiya a cikin guda ɗaya. Sai a dunkule, a malmule, a cure waɗannan ƙuri'u guda uku, sai a watsar, sai a ce kowace ta ɗauki ɗaya. Kuma sai an tambaye su, kuna ga kowace ta ɗauko abin da ta ɗauko ta gamsu da shi, ko kuna ga an yi cogi a wannan ƙuri'ar a saki? Idan sun ce ba su yarda ba, to su sai su shirya ƙuri'ar da kansu, su yi ta da yadda za a samu takardu guda uku a kuma rubutu a jikinsu, a dunkule, ko a ce kowace ta rufe idanta ta ɗauki ɗaya, ko a girgiza a cikin kwalba ko a cikin kwano a girgiza su yadda za su juye su haɗe, a ce kowace ta ɗau ɗaya. Bayan kowace ta ɗauka sai a ce to kowace tana jin abin da ta buɗe a nan, ta gamsu da abin da ta gani? In kuwa ta ce eh, sai kowace ta buɗe. Wacce ta buɗo tafiya sai a tafi da ita. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wasu lokuta. To kuma mai ɗauko wannan ko za ta ɗauko so 20 ko so 30 za a fita da ita. Matuƙar ana yin adalci a wajen ƙuri'an nan ba cogi ake ba, to lalle wannan rago ba su da haƙƙi, su ma sun san cewa wato rabonta da yake fitowa a take ɗauko a tafiya da ita. Hanya ta biyu, ka bi layi, ka ce tafiya ta farko zan yi da uwar gida, ta biyu zan yi da mai binta, ta uku zan yi da mai binta. Saboda haka duk sanda tafiya ta taso sai ka binga bin layi kana jera su, ka tafi da wannan, ka tafi da wannan, ka tafi da wannan. Ita ce hanya ta biyu. Hanya ta uku, ka zo ka same su ka ce zan yi tafiya, amma na so in tafi da ɗaya daga cikin ku, ku je ku yi shawara, duk wacce kuka ce in tafi da ita zan tafi da ita. Za ka kai tafiyar ka kawai ka ƙyale su, su su je su tattauna tsakaninsu. Wataƙila wannan ta ce to ni kin ga dama ni ina da nauyi a kaina, ga yara za su tafi makaranta kuma gashi bana jin daɗi. Wataƙila wannan ta ce ni kuma dama ina da goyo na yaro, saboda haka muna ga a tafi da ke. Su yanke da kansu su ba da ɗaya. So wannan ina ganin aka yi haka za su ga an musu adalci. Amma kai ka dinga zaɓa da kanka kana tafiya ba tare da ragowar mata sun amince ko sun yarda ba, kuma in ka dawo ba za ka rama musu kwanakin da ka yi tare da wacan amarya a waje ba, kuma ba su suka yarda suka amince maka bisa yarjejeniyarsu ba, to na ga gaskiya mutum ya haka ya ɗau alhakin ragowar matansa. Kuma wannan ne yake jawo ranar alkiyama mutum ya tashi ɓarin jikinsa ɗaya baya aiki saboda ya auri mata da yawa kuma yana zalunta su. Saboda haka ya kamata mu kiyaye.
Na'am. A karamakalla, bari mu goye wannan tambayar da wata wadda wani mai sauraro ya aiko, yake cewa idan mutum yana da mata da yawa ɗin kamar haka, idan ya yi tafiya ya dawo, shin a ɗakin wa zai sauka?
To shi idan mutum yana da iyali kuma ya tafiya, yana da hanyoyi guda biyu na yadda zai koma musu. Wasu mata girki suke bi, saboda haka mai girki a gurinta za a sauka. Tunda ko ka tafi za a ci gaba da yin girki, wannan tana girki kwana biyu, ta ba wannan kwana biyu, ta ba wannan kwana biyu, ko wannan tana girki kwana uku. Shi dama girki ya fara daga kwana ɗaya ne ya ƙare da kwana bakwai. Za ka iya raba girki kwana bakwai bakwai, ko ce za ka yi kwana bakwai a ɗakinta. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Ummu Salama da ya kwana ukunsa tunda bazawara ce, sai kuma ta nemi ya zauna, sai ce to in ne miki kwana bakwai, su ma fa ragowar duk sai na yi musu kwana bakwai. Da haka Malam Ibn Hazmin yake ganin lalle mutum zai iya tsawaita kwanakin da zai a ɗakin kowace mata ya kai kwana bakwai bakwai, sai kuma daga nan ya yiwo baya kwana shida shida, kwana biyar biyar, kwana hurhudu, kwana uku uku, kwana biyu biyu, kwana ɗaya ɗaya. Domin mafi yawa a nan mun fi yin kwana biyu biyu. Saboda haka idan kai kwana biyu a nan kuma kai kwana biyu a can, to sai ka tafi. To wacce ka dawo a wasu al'adun wacce take girki kawai a ɗakinta za ka sauka, da ka zo kawai ma ita mai girki ta san kanta, ita za ta kawo maka kayan abinci, ita za ta zo ta yi maka sannu da zuwa. Saboda haka mata wasu sun fi gamsuwa da wannan. Akwai kuma na biyu, mutum in ya fita lissafi ya tsaya sai ya dawo. Wato wannan shi ba abinci yake bi ba, lissafin kwanaki yake.
Misali, yana da mata biyu, ya yi kwana 2 a nan, ya yi kwana 1 a can, sai tafiya ta kama shi. To a inda ya kwana ɗaya nan ya dawo, waccan sai ya cike mata kwana ɗayanta, sai ya ci gaba da lissafi ya ɗora a kanta. Saboda haka kala biyu ne, duk wanda mutum zai sai kira matarsa su yi lissafi. Mu mafi yau al'adar mu nan, ko ma an ka auro mata biyu, sun riga sun san ma haka ake a gidansu, haka ake al'ada, cewa mai girki ake bi, wacce take da girki ita take da kwana. Saboda haka in ka dawo ka tarar wacce take girki, ka dawo a ranar ta, to ɗakin ta zaka sauka. In kuma wancan lissafin ka ɗauka, shi ma sai ka yi wa mata bayani cewa duk wacce na kwana ɗaya ɗakin ta tafiya ta kama ni, to lissafi ya tsaya daga kanta. In na dawo a inda na kwana a nan zan tashi, ma'ana inda na tsaya a nan zan ɗora. Za kana da mata biyu, ka yi kwana 2 a nan, ka yi kwana 1 a can, sai tafiya ta kama ka, in ka sai ka cike ɗayan. Ka yi kwana 2 a nan, ka yi kwana 2 a can, in tafiya ta kama ka, in ka zo wacce take kan layi, to ɗakin ta za ka wuce. Da haka wannan hanyoyi ne guda biyu, kuma duk wanne aka yi, in dai mata sun aminta, kai ma ka aminta, bisa yarjejeniyar ku aka yi, babu matsala.
Akram kalla, akwai waɗansu da kamar idan suna aiki a wani gari daban da inda suke zaune, sukan yi tsarin kamar in mata biyu ne, sai a tafi da wannan a je a yi wata 3 ko 4 ko 5 har ma sama, sannan sai a dawo a kuma ɗaukar ɗaya a koma da ita. Shin wannan yayi koko dai ba a yi ya wuce kwana 7 kamar da ka ce?
Ita wannan ai akwai larura, an ce aiki yake a wani guri, ita kuma larura takan haifar da abubuwa da dama, kuma takan sassauta abubuwa da dama, kuma takan gyara abubuwa da dama. Tunda akwai laruran cewa ba zai yiwu a ce suna zuwa kwana bibi ba, ko shi ya dinga zuwa kwana bibi ba saboda nisa inda yake aiki. Wannan larura ta ba shi dama, mutuƙar ba ɗaya mace ce ta ƙagu ba, kamar ya zama ɗayan an tafi akan daɗe ba a dawo ba, har kuma ta fara shiga wani yanayi, to wannan ne sai a sa ya rage lokutan nasa. Kamar yadda ya faru Sayyidina Umar lokacin da ya zo da daddare zai wuce, ya ji wata mata tana waƙa tana nuna cewa mijinta ya yi mata nisan kiwo, in banda tana tsoron Allah da ta nemi wani mijin daban. Sayyidina Umar ya zo ya nemi Hafsa ya tambaye ta, shin mace idan mijinta ya yi doguwar tafiya takan yi haƙuri kamar tsawon wani lokaci? Ta gaya masa baya wuce wata 6. Da aka ce to duk wanda ya tafi jihadi ya wata 6 ya dawo, kada ya dinga haura wata 6 domin kada ya sa matarsa a cikin larura. Hakanan kuma za mu ga kissar Salman al-Farisi da shi da Abu Darda, shi ma da ya kaurace wa matarsa yana yawan azumi yana yawan sallah. Salman al-Farisi ya zo ya hana shi yawan azumin, ya hana shi yawan sallar, kuma ya nuna masa cewa matarka tana da haƙƙi a kanka, bai kamata kai ta azumi kai ta sallah ita kana watsi da ita ba. Saboda haka ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce sadaka Salman, Salmanu da ya maka nasihar ka ware wa matarka lokacinta kamar yadda sallah take da lokacinta, kamar yadda azumi yake da lokacinsa, ya gaya maka gaskiya. Haka wata mata ta kawo ƙarar mijinta wajen Sayyidina Umar, ta ce mijina yana sallah da daddare kuma yana yin azumi da rana. Yace ai kin yi sa'an miji. Sai wani tabi'i ya ce ai ba sa'an miji ta ba, baka fa gane shari'ar ta ba, ita fa ƙarar mijinta kawo cewa yana azumi da rana yana sallah da daddare, to ina lokacinta? Yace to tunda ka fahimci ƙarar ta ka je kai musu hukunci. Izo ya samu mijin, me yasa ka kaurace wa matarka har kwanaki kaza kaza? Yace wallahi wasu surori na karanta na Alqur'ani suka firgita ni suka tsorata ni, shine kawai na kaurace wa matata. Yace to ai bai kamata ka kaurace mata ba, kamata yayi ka ɗauka yanzu matanka 4, sai wancan ibada din sai ka yi ta a kwana 3, a cikon na 4 sai ka zo mata. Da haka duk wata guda tana da sati ɗaya, duk wata guda tana da sati ɗaya, duk kwana 3 na 4 nata ne, duk kwana 3 na 4 nata ne. Kaga aka yi musu adalci, shi ba hana shi ibadarsa ba, ko ba ce ya kaurace wa matarsa ba, tunda Allah ya sa iyaka cewa kada mutum ya kaurace wa matarsa fiye da wata 4. Lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Ga waɗanda suka yi ila'i suka rantse ba za su kusanci matansu ba, to Allah ya ce an ba su su yi jiran wata 4. Idan wata 4 yayi mutum bai dawo ya ci gaba da mu'amala da matarsa ba, to alƙali yana iya kiransa ya kuma nuna masa cewa lalle su shirya da matarsa yanzu. In yaƙi, alƙali yana iya mata sakin kotu. Hakanan kuma a wasu haban Malam Abu Hanifa ma yana ga da wata 4 nan ya cika, mutuƙar ya rantse dai ba zai kusance ta ba, wata 4 na cika ya zama ila'i. Saboda haka wannan aure yana iya rabuwa ma ko da ba a je kotu gaban alƙali ba. Amma sai dai a mazhabin mu ta Malik dole sai an je gaban alƙali, shi kuma alƙali sai ya nemi a shirya, amma ya ba su ɗaki ko za su shirya a gurin. In ba su shirya ba ne kuma sai ya ga abin da ya fi maslaha na ko a raba su ko kuma a ƙara masa wani lokaci. So duk waɗannan abubuwa ana yi ne don a kare haƙƙin matar kuma a kare haƙƙin miji.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma tambaya ta gaba, akramakallah, wacce ibada ce tafi kowace girma a musulunci? Daga Suleiman Adamu Lahadin Makole, unguwar Gwarzo.
Ibada da tafi kowace girma a musulunci shine tauhidi, ta Allah da bauta ba tare da haɗa shi da abokin tarayya ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Wato imani yana da rassa guda 77. Sai ce a alaha qawlu la ilaha illallah. Mafi ɗaukaka, mafi daraja a cikin ibadu, mutum ya ce la ilaha illallah shine tauhidi. Wa adnaha imatatul aza an tariqi. Mafi kankanta ka janye ko ka ɗauke ko ka gusar da abin da ka san zai cuci mutane akan hanya. Zaka mafi girman ibada shine kaɗaita Allah da bauta. Kamar da kuma mafi munin sabo shine haɗa Allah da abokin tarayya.
Na'am. Akarmakallah, shin za a iya yi wa yara alkunut don su zama shiryayyu? Daga Amina M.
Alƙanuti addu'a ce da ake yi idan wani babban lamari ya taso a cikin salloli guda biyar, domin Allah ya jawo mana wani alheri ko ya tunkuɗe mana wani sharri. Da haka ba a yin alƙanuti akan wani mutum saboda wani abu na musamman, sai abin da ya taso babba wanda ya shafi al'umma, kamar yaƙi ya taso, kamar gobara, kamar wani musifa dai daga cikin musifin da suke faɗa wa ɗan adam. To ana iya tashi da alƙanuti a cikin masallatai, a yi ta yin alƙunuti, Allah ya yi wannan abu. Haka ko kuma wasu mutane muke son su ci nasara akan wani lamari daga al'amuran da ya shafi rayuwa da addini, muna iya yin wannan addu'o'i na alƙunuti a cikin sallolinmu guda biyar da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amsawa musulmi waɗannan buƙatu nasu. Amma in kana da ɗa ko kuna da ‘ya'ya, to abin da za ku yi musu guda biyu ne. Na farko, ku ba su kyakkyawan tarbiyya da ilimi da sana'a. Na biyu kuma a dinga yi musu addu'a Allah ya shiryar da su idan sun karkace, Allah kuma ya musu albarka in suna kan miƙaƙƙiyar hanya. ‘Ya'ya bai kamata a dinga tsine musu ana faɗa musu baƙaƙen maganganu ba, dan yana yin tasiri a kansu. Abin da za a ce idan yaro ya yi abin kirki a ce Allah ya maka albarka, in ya yi kuskure a ce Allah ya shirye ka.
Na'am. Wannan ya ce, Malam, ni ma'aikaci ne, kuma awa 7 aka ƙayyade mana lokacin aiki, amma ni sai nake ƙoƙari in haɗa nawa a cikin awa 3, sai in tashi daga aiki tun sannan. Shin waɗannan awoyi 4 da ban tsaya na yi su ba, na ci halal ko kuwa da sauran magana?
To ya dangana ga irin aikin. Idan lokacin aka biya ka, to wajibi ne ka jira sai lokacin yayi, domin wani abu zai iya tasowa baka nan. Idan kuwa aikin ake so ka yi ba lokacin ake so ka ɓata ba, sai dai ana ga lokacin aikin zai iya ɗaukan awa 7, kai sai ka gama sha awa 1, to shikenan kana da rara awa 6 sai kai tafiyarka, tunda ka gama aiki bai kamata ka ɓata lokaci ba. Saboda mutum zai duba ne aikin ake so na yi ko awannin ake so na yi. Idan awannin ake so ka yi, to ko ka gama aikin sai ka jira awannin, domin idan awannin aka biya ka, ko ka gama aikin wani yana iya tasowa, ko a zo a neme ka a gurin ko ba a same ka ba, kuma wataƙila rashin samun ka a gurin ya haifar da wani babban hatsari. Haka mutum sai ya duba awannin ake so na yi, an ɗauko ni ne in zauna daga 8 zuwa 4, saboda haka dole in zo ko da aiki ko ba aiki in zauna a gurin har sai lokaci na yayi in tashi, ko wani aiki ake so in zo na yi na musamman wanda ake ga tsawonsa zai kai awa 7, amma ni sai na ƙoƙarta saboda ina da wani abu da zan yi na gama shi, kuma na gama shin akan ƙa'ida kafin lokacin, to ina iya amfani da wani rarar lokacin domin wasu abubuwa da za su amfane ni. Da haka za a duba waɗannan abubuwan ɗayan biyu ne a kansa za a yi gini.
Na'am. Sai kuma mai cewa, Malam, ina fama da wata larura, akwai kuma wani mai tallan magani na irin wannan larurar, sai dai ba musulmi ba ne, shin zan iya kiransa in saya?
Shi magani ba shi da addini, ba shi da ƙabila, ba shi da yare. Abin da kawai ake so a harkar magani shine ilimi da amana. Matuƙar wannan mutumin yana da ilimin abin kuma yana da amana, to shi kenan za a iya sayan maganinsa ya amfani da shi. Ba a ce lalle mai magani sai ya zama musulmi ba, domin ana samun musulmin ma kuma masu ha'inci, kuma ana iya samun musulmin jahilan wannan maganin su dinga ɗura mutane abin da ba shine magani ba. Da haka abin da ake so a magani abu biyu ne, in ya cika maganin kowa ma kana iya siya. Don magani dama ba shine warakar ba.
Wani ilimi ne Allah ke ba ɗan adam cewa da za a jarraba wannan akan kaza, za a iya dacewa Allah ya ba da lafiya. Saboda haka in dai an samu ilimi da amana, ilimin maganin da amana, don wani yana da ilimin amma ba shi da amana, wani yana da amana ba shi da ilimin. Shi yasa aka haɗa abubuwan guda biyu, ya zama ya san maganin kuma yana da amana. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yawa mutum magani ba a san shi da sanin ilimin maganin ba, sai aka samu kuskure mutum ya mutu, to sai ya biya diya. In kuma da ganganci ne ma za a iya ɗaukan fansa a kansa.
Na'am. Malam, an ce wai ina da wani aljani da ake kira namijin dare a tare da ni. Sau da yawa kuma nakan yi mafarki yana saduwa da ni. Kuma idan hakan na faruwa sai in ji kamar a zahiri ne ba ma a mafarki ba. Shin zan riƙa yin wanka ko kuwa sai lokacin da mani ya fita ne kawai zan yi wankan? Kuma dan Allah malam ka taimake ni da addu'o'in da zan riƙa yi domin Allah ya raba ni da shi.
To lalle akan samu larura irin wannan na aljanu, duk da masu magunguna suna musu suna iri-iri, sai dai a shari'a bata zo da wani suna ba. Abin da ya kamata shine in mutum yana da irin wannan larura ko ma wace iri ce, ya yawaita addu'o'i na kwanciya da na tashi da na bacci. Daga cikin waɗannan addu'o'i mutum musamman ya nace wa abubuwan nan guda huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar a lokacin bacci. Na farko shine yin kwanciyar da alwala. Na biyu, karanta ƙulhuwallahu da falaki da nasi a tofa a hannu a shafe jiki, a yi haka har sau uku. Na uku, a karanta amanar rasulu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce wanda ya karanta ta ta ishe shi a wannan dare. Na huɗu, mutum ya yi ayatul kursiyu. To waɗannan hudun ma mutum ya yi ya isa. In yana da lokacin da zai ƙara da tabarakal lazi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, suratu tabara zuwa ƙarshe yayi. Amma in aka lazamci waɗannan, insha Allahu za a dinga samun sauƙi daga irin waɗannan matsaloli da ake fuskanta. Shari'a ta bambanta abin da ka gani a farke da kuma abin da ya faru a mafarki. Idan abu ya faru a mafarki, mutum ya farka ya gama ni a jikinsa, ko ya tuno mafarki ko bai tuno ba, wajibi ne ya yi wanka. Amma idan saduwa ta faru a mafarki amma aka farka ba a gama ni ba, to wannan ba za a yi wanka ba. Saɓanin kuma abin da yake a farke, in a farke ne mace ta ga ana saduwa, aka sadu da ita, ko mani ya fita ko bai fita ba, wajibi ta yi wanka. Da haka wannan shi ne bambanci tsakanin abin da aka gani a mafarki da abin da aka gani a farke. Shi mafarki dole sai wani abu ya fita kafin a yi wanka. Shi ko a farke, ko abin ya fita ko bai fita ba, wajibi a yi wanka, mutuƙar dai an samu saduwa. Kamar yadda hadisi ya zo, izal taqal khitanani faqad wajaba al-ghusl wa illam yunzil. In dai kaciyar namiji da ta mace suka haɗu, wato mutum ya shigar da kaciyarsa cikin gaban mace, to ko mani ya fita ko bai fita ba, wajibi sai ya yi wanka in dai a farke ne. Amma idan a mafarki ne, babu wanka sai mani ya fita.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, da amsar wannan tambaya kuma za mu dakata a cikin wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi na wannan lokaci. Da fatan Allah ya ƙara ganar da mu ya kuma ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Sai kuma shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu, inda za ku sake jin mu tare da malam. A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai wanda ke ɗaukar nauyin kawo muku shirin, Habib Ja'far Madobi ke sallama da ku da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.